Salim ya kasance almajiri ne shi, haka zalika Salma ta kasance 'yar gidan masu kuɗi, har takan taimaka mai da abinci idan har ya zo wucewa ta layinsu. Gaskiya Salma tana matuƙar son Salim duk da kasancewarsa talaka kuma almajiri. Wannan taƙaitaccen labari ne na wata kyakkyawar budurwa wacce ake kira da Salma da wani saurayi wato Salim. A cikin wani gari, cikin wani birni wanda ake wa laƙabi da birnin Abuja, akwai wata kyakkyawar budurwa wacce ake kira da Salma. Salma ta kasance 'yar gidan wani shahararren ɗan kasuwa ne, bugu da ƙari kuma ɗan siyasa, wato Alhaji Baƙo. Alhaji Baƙo ya kasance shahararren mai kuɗi ne sosai. Idan har kai matashi ne kai, in dai har aka faɗa maka manya-manyan masu kuɗin da suke cikin wannan birni, to tabbas Malam Baƙo mahaifin Salma shi zai zo a na ɗaya. Shi kuma Salim ya kasance talaka ne shi tukub, haka zalika almajiri, amma yana da kyakkyawar zuciya, sannan kuma yana matuƙar son taimako a rayuwarsa. Duk da kasancewarsa ba shi da kuɗi, amma yana son ya ga ya taimaka wa mutane. Dalilin haɗuwar Salim da kuma Salma. Salma ta je kasuwa ta yi siyayya, inda ta je ta siyo kayan miya domin tana so za ta yi miya a gida saboda ta faranta wa mahaifinta rai. Saboda mahaifinta yana matuƙar son ya ji ta yi girki saboda yana matuƙar son abincinta. Haka zalika Salma ta shirya ta fita da kanta domin ta je ta yi siyayya a kasuwar sai da kayan miya. Ta gama haɗo kayan miyanta, sannan ta siyo nama a kasuwa. Ta taho da shi ne fa a hannunta, shi kuma Salim sai ya ga kayan sun mata nauyi, yana gefe yana jiran wani shago. Ya ga kayan nan sun mata nauyi kuma gaskiya ya kamata a ce ya taimaka mata. Dama shi yana da kyakkyawar zuciya sannan kuma yana da kyakkyawar niyya. Haka ya taso yana zuwa ya sallama a gare ta kamar haka: "Assalamu alaiki, da fatan dai ba za ki ce na takura miki ba, saboda ni baƙo ne, ba wai zuwa ne ko na anshi nambarki ko kuma na miki maganar soyayya ba. Na zo ne ba don komai ba sai don na taimaka miki da wannan kayan na riƙe miki shi saboda na ga sun miki nauyi." Salma ta yi murmushi ta ce, "Idan har na baka wannan kayan ai na takura maka, kana gani ban takura maka ba?" Salim ya ce, "Ni baki takura min ba, saboda ni a kullum burina shine na ga ina taimakon mutane, musamman 'ya'ya mata irin ku." Salma ta yi murmushi sannan ta miƙa mai wannan kayan miya da kuma nama. Salim ya ansa ya taho. Suna tafiya ya yi shiru bai ce komai ba. Ita kuma Salma ƙiris take jira ya mata magana, amma bai ce komai ba. Saboda yana tunanin cewa idan har ya mata magana kamar za ta yarfa shi, saboda kwata-kwata ba ajinsa ba ce ba. A nashi tunanin kenan. Salma ta ce, "Kai baka magana ne?" Sannan Salim ya ce, "Dama ai na san za ki ce haka. Ina magana sosai. Kawai dai kar ki ce na takura miki ne shi yasa kika ga na yi shiru." Ya fito mata da kayan nan bakin kasuwa yana ƙoƙarin tare mata a daidaita sahu. Ta ce, "A'a, a mota na zo, baka ga mota na can ba?" Ya ƙarasa mata, ta buɗe but ya sa kayan. Sannan Salma ta ce, "Ɗan tsaya jira." Ta shiga cikin mota ta ɗauko wani kati ta bashi, ta ce, "Duk sanda kake so mu haɗu ka kira wannan namba ko kuma ka zo adireshin nan nawa ne." Salim ya ansa ya yi godiya ya ƙara gaba ya ci gaba da tafiya. Ya koma cikin kasuwa ya je ya ci gaba da jira wannan shagon. Da aka tashi daga kasuwa bacin yamma ta yi, aka kulle shago aka ɗauki ₦200 aka ba Salim. Salim ya ansa sannan ya yi godiya. Duk da kasancewar an ba shi ₦200 ko abincin da za ta ishe shi da daddare ba za ta mai ba wannan 200. Amma haka ya haƙuri, ya yarda cewa komai nufi ne na Ubangiji, kuma sannan wata rana sai labari. Gashi kuma ya yi karatun shi sosai, yana da karatun boko, haka zalika yana da na addini. Washe gari bai yi zuciya da wannan 200 da aka ba shi ba, ya sake fitowa kasuwa da sassafe. Sannan aka buɗe shago aka fito da kaya, sannan ya zauna ya ci gaba da jira shago. Salma tana jira ko da Salim zai kirawo ta ko kuma zai zo adireshi. Sai dai amma har yanzu Salim shiru bai kira ta ba, kuma haka zalika bai zo wannan adireshin ba. Salim yana can yana ta harkokinsa, ya ma manta da cewa Salma ta ba shi katin gayyata ko kuma kiran waya. Bayan kwana 3, Salma ta ƙara shiryawa ta ce za ta zo kasuwa ta yi siyayya da kanta. Mahaifinta ya nuna cewa shi baya son yawan fita ɗin nan da take yi. Idan har za ta yi siyayya, ta Ta rubuta jadawalin abin da take so ta ba 'yan aike ko kuma 'yan aiki su sai su je su siyo. Salma ta ce tana so ta je ne saboda tana so ta ga gari. Mahaifinta ya ce to shikenan, amma ta fita da direba. Ta ce to shikenan Dad. Ta samu direba suka fita, ta koma kasuwa ta kuma yin siyayyarta, sannan ta biyo ta daidai inda suka haɗu da Salim. Sai ta yo siyayya da ta fi da yawa, kayan suka yi mata nauyi sosai. Shi kuma Salim abin da yake so ya zo, wato aikin taimako, aikin lada. Can ya hango ta bai ma gane ta ba. Sannan ya tashi ya je sallama a gare ta, ya ƙara da ce mata assalamu alaiki, idan har ba za ki damu ba, ina da so zan taimake ki ne, ba wai don komai ba saboda ba na so na ga mutane suna cikin halin taimako kuma ni na gaza taimakonsu. Idan ba za ki damu ba, za ki bani riƙon kayan nan? Salma ta ce eh. Tana juyowa Salim sai ya ga kamar ya gane ta. Amma ya shiru ya amshi wannan kayan ya ci gaba da tafiya. Ita Salma ta riga da ta gane shi. Sai Salim ya ce idan har ba za ki damu ba, ina da wata tambaya. Kamar na san ki, kamar mun taɓa haɗuwa a wani guri. Salma ta ce ka san ni mana, kuma har na baka katin gayyata ko kuma kira, amma baka kira ni ba duk da kasancewa kuma ka anshi katina. Salim ya ce oh, wai ke ce? Ya kike a gida? Da fatan dai kin je gida lafiya a waccan ranar. Salma ta ce eh, amma ya aka yi baka kira ni ba kuma baka zo adireshi ba? Salim ya ce ke dai kawai share. Wallahi katin mara kika bani na manta inda na ajiye shi. Kar na kira ki ce na takura miki. Shi yasa kika ga haka. Kin san ni ban cika mu'amala da mata ba. Saboda ko a wayana babu lambar mace ko ɗaya sai ta mahaifiyata da kuma ƙanwata. Salma ta ce to mu ga wayar. Yana kunyar ɗauko ta, wata waya ce irin ta daɗin nan duk ya naɗe ta da kyauro. Amma duk da haka sai da ya ɗauko wannan wayar sannan ya nuna mata. Salma ta ce kai, wannan waya haka sai ka ce kwakuleta? Ya ce banda cin fuska fa. Banda cin fuska, shi yasa kika ga na ce miki haka haka dai kawai. Ya share mata ya maida wayarsa a cikin aljihu. Sannan ya je ya kai mata har cikin mota. Sannan ta ce to zan ƙara baka wani katin nawa. Ka zo adireshi na, ina so za mu yi magana. Salma ta ce don Allah kar ka manta ka zo ranar Alhamis da daddare bayan sallar magariba. Salim ya anshi wannan kati ya ce to insha Allahu za ki gani. Da lokaci ya yi, Salim ya shirya tsaf ya ɗauko kayan sallansa, kaya mafi kyau, sannan ya sa. Ya taho zuwa wannan adireshi. Direct inda wannan adireshin ya kai shi shine gidan babban ɗan kasuwar da ake ji da shi a cikin wannan ƙasa. Shahararren mai kuɗi ne. Salim abun ya bashi mamaki, to ta ya za a iya shiga cikin wannan gidan? Ta ya za a yi masu gadi su bar shi ya shiga? Amma kan shi tsaye haka ya taho tare da hularsa da takalminsa da kayansa na sallah, kai tsaye yana zuwa masu gadi suka tare shi. Amma ya nuna musu wannan katin da Salma ta bashi, sai suka bashi umarni kan cewa zai iya shiga. Ya shiga, da ya je ɗayar ƙofar zai wuce. Again masu gadi suka ƙara tare shi, ya ƙara nuna musu wannan kati, amma ba su yarda da wannan kati ba sai da suka kira Salma a waya. Ta ce eh, baƙonta ne, a bar shi ya shigo. Salim da ya shiga cikin falo, ya ga falo na alfarma, falon da bai taɓa shigar irinsa ba. Ya ga kayan abinci an jera mai an ajiye mai shi. Ya ga an ƙawata mai guri. Sannan Salma ta anshe shi hannu bibbiyu, ta ba shi guri ya zauna, ta kawo mai ruwa tare da wani lemo mai sanyi da wani ruwa mai sanyi Salim ya sha. Salim ya kasa cewa komai, sannan Salma ta ce idan har ba za ka damu ba, ina so za mu yi wata magana ce ni da kai. Salim abin ya ɗaure mai kai, sannan ya ce to menene, ina jinki. Salma ta ce na san za ka ji abin ya zo ma wani irin bambara kwai, amma gaskiya ina son ka sosai kuma so nake mu rayu a tare. Salim abin ya bashi mamaki, kansa ya ɗaure, kuma shi ma yana mutuwar son Salma saboda kyakkyawa ce, son kowa ƙin wanda ya rasa. Tana da mugun kyau. Salim ya ji abin ya zo mai tamkar a mafarki. Ya rasa ta ya zai amshi wannan soyayya. Abin dai ya zo mai dai wani iri. Ya fara kame kame kan cewa shi ma fa yana mutuwar santa. Amma shi gaskiya yana tsoro saboda ita gaba ɗaya ba ajinsa ba ce. Shi nan idan har ya aure ta ma Ta ya zai iya ciyar da ita? Salma ta ce, duk wannan ba mai damuwa ba ne, kai dai kawai kar ka damu. Sannan Salim ya ce shi ma yana mutuwar santa, ya yarda kuma zai aure ta. Salma ta yi farin ciki sosai. Sannan suka ci gaba da soyayya, suka shaƙu sosai na wasu watanni suna soyayya, sun shaƙu sosai. Sannan ta zo ta gabatar da shi a gurin mahaifinta. Mahaifinta ya yi farin ciki sosai saboda yana son abin da ‘yarsa take so. Saboda ya yarda da hankalin ‘yarsa, tabbas ba ta taɓa zuwa ta je ta ɗauko wani saurayin da bai dace ba. Ta kawo mai Salim kuma shi ma ya yarda ya aminta da Salim. Sannan aka ce wa Salim, mecece sana'arka? Salim ya ce jiran shago yake a kasuwa. Mahaifin Salma ya ce, nawa kake samu? Salim ya ce, eh gaskiya in dai har an tashi ana sallamarsa ₦200, sallamarsa ba ta wuce haka. Mahaifin Salma ya ce, to ka yi karatu? Salim ya ce eh, ya yi karatu sosai, digiri gare shi. Ya ce to alhamdulillah, kar ka damu. Aka samo wa Salim aiki a Federal Government, babban aiki ne. Sannan yana ɗaukar albashin shi miliyan 20 duk time, wato duk wata 3 haka yake ɗaukar wannan kuɗin miliyan 20, banda allowance da yake samu. Sannan aka shirya musu bikin aurensu tare da Salma. Mahaifiyar Salim ta samu jin daɗi sosai, haka zalika ƙanwarsa ma haka, dama mahaifinsa ya daɗe da rasuwa.